Assalamu alaikum, barkan ku zuwa wannan page namu. So mutane da dama sun kasa gane yadda za su yi mining na wato gradient. A cikin wannan bidiyon, idan ka kalle ta tun ga farko har ƙarshe, da bidiyon tana da tsawo, za ta koya maka yadda za ka yi mining na gradient from the scratch level to the higher level, ko kuma in ce tun daga matakin farko har zuwa yadda ake mining na gradient complete. Har yanzu baka makara ba, saboda ana cikin season 0 na gradient. So idan ka dage sosai, insha Allahu kai ma za ka samu kasanka na daga cikin allocation da za a ba da idan ka dage. Ga yanda ake yi. Assalamu alaikum. Wannan bidiyon za ta koya muku full yanda za ka yi mining na gradient a cikin wayanka, a cikin Mises Browser ko kuma Kiwi Browser. A cikin wannan bidiyon za mu yi amfani da Mises Browser domin mu gwada muku yadda za ka yi. So duk abu iri ɗaya ne a cikin kuma Kiwi Browser ɗin. Da farko za ka samu link ɗin gradient a ƙasan wannan bidiyon, ko kuma ka shiga cikin Telegram namu na Kaita Online Tech, shi ma za ka samu link ɗin a ƙasan wannan bidiyon. So abu na farko, ni zan ɗauko link ɗin a inda ne saving ɗin shi, amma kai za ka same shi a ƙasan bidiyon da sauransu. So akwai mining kala-kala wa'anda duka za ka samu tutorial ɗinsu a cikin Telegram namu da kuma YouTube namu. So wannan gradient ne. So da farko, bayan ka ɗauki link ɗin, za ka buɗe Mises Browser ɗinka. Idan baka da ita, sai ka je cikin wato Play Store, sai ka downloading ɗinta. Da ka zo nan wurin, gashi nan, sai ka pasting link ɗinka wanda ka kwafo daga cikin Telegram namu ko kuma ƙasan wannan bidiyon. Da ka yi pasting wannan link ɗin, za ka ɗan jira shi kaɗan ya buɗe maka, sai kuma ka fara registration. Komai yana da sauƙi, bai da wani wahala insha Allahu. Idan mutum bai iya bane abin ke bashi wahala. Abu na farko da za ka yi a wannan wurin, a nan sai ka sanya email address ɗinka. Alal misali, zan sanya wannan email address ɗin, gashi. So da ka sanya wannan, sai ka danna confirm ɗin nan. Kana danna confirm, za ka ɗan jira shi ya wuce maka. Gashi nan ya ce maka a special human new user only, supercharge your journey with a friend referral code 4. So wannan referral code ɗinmu ne, dole ne sai ka yi amfani da shi. So za ka danna wannan kawai get boosted. Wannan get boosted ɗin zai baka dama ka ƙara sauri wurin mining ɗinka ba tare da wani ɓata lokaci ba. So kawai sai in danna wannan get boosted. Ina danna get boosted, sai su ce to kai creating password. A nan zaka zaɓi password ɗinka wanda kaga cewa ya maka, ya zanna maka a rai, za ka yi amfani da shi. So bari in zaɓi password. So na zaɓi password ɗina wa'anda nake tunanin da su zan yi amfani, sai in danna wannan wurin agree. So kana danna wannan agree ɗin, alal misali haka, sai ka danna sign up. Gashi nan na zagaye sign up. So sai ka danna sign up. Kana danna sign up, za ka ɗan jira shi kaɗan. Kana jiran shi kaɗan, za ga an ce an tura maka email verification cikin wayanka. So kai tsaye zan tafi cikin email ɗina, sai in dubo in gani wannan verification ɗin ya. So kai tsaye ina shigowa, gashi nan, wato gradient sun turo min email, sai in buɗa shi kamar haka. Ina buɗa shi, zan jira shi kaɗan, sai in copy wannan wato code ɗin da suka bani. Ina danna copy, wannan code ɗin zai yi haka, sai in yi selecting ɗin shi gaba ɗaya. Ina selecting, sai in danna copy. Da na danna copy, sai in koma back, in zo nan wurin cikin wato Mises Browser ɗina, sai in yi pasting wannan code ɗin da na kwafo gaba ɗayan shi, sai in danna verify. Ina danna verify ɗin nan, zan ɗan jira shi kaɗan, sai kuma ya wuce su tabbatar da cewa code ɗin da suka bani. So requested error. So akwai, ina ga code ɗin ban sanya daidai ba, ko kuma akwai wani abu, ko kuma sai na sake wato ɗauko wannan code ɗin. So gashi nan wurin dai, so requested about it. So bai ba, bari in sake ɗauko code ɗin. So ko da baka irin wannan issue ɗin, kai ma sai ka jira, kana iya ƙara resending code, sai ka ɗauko, sai ka sanya, sai kuma ka danna verified, zai wuce insha Allah. So kana danna verify, zai wuce maka successful, congratulations. Yanzu ka riga ka yi registration, sai aka ce maka open dashboard. So kana danna wannan open dashboard ɗin, za ka ga ya tafi da kai kamar haka. Gashi nan ya buɗe maka gradient dashboard. So yanzu nan wurin za ka ga kawai ya ce maka download extension. Sai ka danna wannan wurin kai downloading extension cikin wayanka, domin shine zai baka damar ya rinka running yana mining a natse, ko da baka wurin, kawai dai za ka kunna ka ƙyale shi. So al misali, kawai zan danna download extension. Ina danna download extension, za ka ɗan jira shi kaɗan. So dama ni na riga ina da wannan extension ɗin. Idan kai baka da shi, idan ka danna download extension a wannan wurin, zai nuna maka download. Kana danna download, zai maka activating da komai da komai. So da kayi wannan, idan kana so ka rinka wato kunna shi ko da yaushe.
Sai ka shigo wannan wurin, gashi nan inda na ɗan zagaye, a nan ne extension ɗinka yake, duk wanda ka ɗauko a cikin Mises Browser wannan wurin. So kana danna wannan wurin, sai ka gano shi a nan wurin, za ka gan shi kamar yadda ka gan shi ga nan wurin. Wannan shine extension ɗin. So kana danna shi haka, zai buɗe maka kamar yadda za ku ga zai buɗe man yanzu. So da zaran ya buɗe maka, zai nuna maka nan wurin. In ka gan shi wannan good ɗin, that means gradient ɗinka is activated kuma yana mining. Sannan za ka ɗan bashi lokaci kaɗan, duk wasu 'yan lokuta in ya ɗan daɗe zai rinka gwada maka me ka samu a wannan wurin da sauransu. So kafin nan wurin akwai task waɗanda za ka je kai completing a cikin wannan gradient ɗin, domin zai ƙara taimaka maka wurin speed da kuma sauri na mining naka. So ya za ka yi? Za ka ga wani task nan yana wucewa, alal misali ga task nan yana wucewa, yana wucewa, za ka taɓa shi. Ana so kai joining na Twitter handle, kana iya ka taɓa. So idan kuma kana so, za ka iya ka kunna dashboard na wannan gradient ɗin, za ka iya ka kunna dashboard. Za ka maida abin ɗinka nan wurin inda na zagaye, sai ka maida shi desktop mode. Za ka taho nan wurin ka maida shi desktop mode. Idan ka maida shi desktop mode, zai buɗe maka sosai, wanda kuma za ka iya kai abubuwa kala-kala a wannan wato gradient ɗin. Akwai wuri na nan wurin, za ka gashi nan wurin, ga wani wurin nan ma. Idan ka taɓa nan wurin, zai baka dama ya tafi da kai dashboard na wannan gradient ɗin. Full dashboard ɗin zai buɗe maka kamar nan wurin, nan shine dashboard ɗin shi. So za ga akwai abubuwa kala-kala a nan. Za ka yi joining na Twitter. Sannan kuma in ka tafi ƙasa, shi ma duk wani task da ke akwai za ka gan shi. Bayan nan wurin, in ka taɓa wannan wurin, gashi nan wurin inda na zagaye, kana dannawa nan za ka ga ya buɗe maka wurin add new nodes. Idan kana son ka ƙara wani nodes ɗin ne, sai ka ƙara. Nan kuma in ka taɓa shi, shi ma za ka ga wurin rewards ne da sauran abubuwa. Idan ka taɓa wannan wurin kuma, shine main home page ɗinka na node naka na gradients. Idan ka taɓa nan wurin kuma, shine wurin wato referrals ɗinka, mutanen da ka gayyato. Nan za ka ɗauki code ɗinka da za ka gayyato mutane da sauran komai da komai. Su za ka ga cewa akwai abubuwa kala-kala a cikin wannan gradient node ɗin. Idan ka taɓa wannan wurin, shi ma kuma za ka ga cewa zai buɗe maka nan wurin. A nan za ka yi connecting Twitter, Discord da sauransu. In kana so ka canja password ma, duka a wannan wurin za ka iya ka canja su. So idan kai connecting da so kamar yadda nake bayani, kowane wuri da kuke gani wa'annan akwai amfanin da yake yi da kuma yadda zai ƙara boosting ɗinka domin ka tara gradients da yawa. Idan ka taɓa wannan wurin, gashi nan inda na zagaye, kana taɓa shi wannan wurin, a nan ne zaka samu damar ka je kai connecting social networks, wato kai connecting na Twitter, kai connecting na Discord, kuma za su ƙara maka points. Sannan kuma wannan abun ɗinka zai ƙara ƙaruwa da current status naka shi ma zai ƙaru. Alal misali, in zan yi joining Discord, duk da dai duka ni na riga na activating da nawa, so amma dai zan gwada muku yadda zai pop up ne da kuma abin da zaka yi. Alal misali, zan fara Discord. Idan na danna kan Discord, kana danna kan Discord kamar haka, zaka dan jira shi ya tafi, zai buɗe maka cikin Discord ɗinka. Kamar alal misali za yi inviting, in baka da Discord sai ka je kai downloading, kai registration, email kawai ake buƙata da number waya. So da ka zo sai ka danna wannan authorize. Ina danna wannan authorize din, zai tafi da ni a cikin Discord da sauransu. So duk da dai ni na riga na yi verifying nawa, na riga duk na yi komai da komai. So za ku ga cewa maybe gashi yana ce man success, amma na riga na yi verifying dama da wancan asalin account din nawa. So duk da haka dai gashi nan na yi saboda ku fahimci yadda abin yake. So idan kai connecting, in kana so zaka iya kai disconnecting ko kuma kai a bashi connected. So ni zan yi disconnecting saboda na riga wancan asalin account ɗina na sanya, so bana son duplicate. Haka Twitter shi ma, in ka danna kan wurin Twitter, kana danna kan wurin Twitter kamar haka, zaka dan jira shi kaɗan, zai tafi da kai a Twitter ɗinka, sai kai bashi permission domin ya accessing. Daga nan kana bashi permission, shikenan kuma shi ma zai yi connecting kamar yadda dai kuka ga Discord ya yi connecting. Sannan kuma zaka iya zuwa kai deactivating ɗin shi, gashi nan shi ma ya ce man successful. So ga cewa Twitter connected. So bana son dukan su, zan cire saboda na riga na sanya ma wancan asalin account ɗina, shi ma zan yi disconnected. So duka wannan ana so ka tabbatar da cewa ka yi wannan linking ɗin duka gaba ɗaya. In ka dawo nan kuma, fannin referrals ne. Nan ma in kana so zaka ɗauki ka gayyaci mutane. Sai dai shi fannin referrals yana da matuƙar wahala sosai, dole sai mutum ya daɗe sosai ko kuma ya zanna active kafin nan zai fara running akan cewa kai ka gayyace shi. Idan ka dawo nan kuma, asalin home ne na abin ɗin, gashi nan. Anan za ka ganin total connection ɗinka da komai da komai. Anan za ka rinka ganin points ɗinka da kake tara, main points ɗinka da kuma abin da ka tara a kowace rana.
So wannan kenan. In ka taɓa nan wurin kuma, a nan za ka ga yanayin reward status da me taya kake samun reward da sauran komi da komi. Kamar yadda kuka gani, ga akwai achievement na referrals: in ka gayyaci mutum kaza, ga abin zaka samu; in ka gayyaci kaza, ga abin zaka samu. Wannan welcome bonus ne da sauran me da sauran me. So duka dai ga su nan anan. Idan ka taɓa wannan wurin kuma, za ka ga shi ma dai wasu anan za ka rinka ganin off time da kai, yanayin daɗewar da kai online da sauran duk abubuwan da ya shafi wannan. So wannan kenan abin da ya shafi Nodepay, sorry, abin da ya shafi Gradients. Duk wani abin da baka gane ba, za ka iya dropping questions ɗinka a ƙasan wannan bidiyon. Sannan kuma time to time za mu rinka update akan shi domin kowa ya amfana, sannan kuma kowa ya fahimci yadda ake yin shi. So ka tabbatar da cewa ka yi wannan joining na Twitter, sannan ka yi following ɗinsa a Twitter domin ka samu 100, sorry, 1000 EXP. Yana da matuƙar amfani. Allah ya sa mu dace, amin. Kada a manta a sharing, a liking, a comment. Mun gode.